Na ɗauka za ka yi farin ciki da zuwa na, domin duk sanda ka ga na zo wajen ka, so nake in taimake ka.
Yaushe na gaya miki na buƙatar taimakon ki?
Wanda yake buƙatar taimako ba sai ya faɗa ba. Hannu kawai za a miƙa masa ya karɓa.
Ki riƙe taimakon ki, bana so, kar ki ƙara zuwa inda nake.
My blood, wace ce wancan?
Yanzu ma ba za ta zama matsalan mu ba.
Lalle ya kamata ki samu ki kawo kuɗin nan, saboda mu samu mu gama deal ɗin nan mu huta.
Baiwa Allah, ai uwa na san ki kuwa. Ba ke ce Ladi ba kuwa?
Eh, ni ce, ni ma kamar na gane ka, abokin Diji ko?
Eh, amma fa a da.
Kuɗi nake so.
To shine kuma baki kira ni ba?
Ba irin wannan kuɗin ba.
Wani irin kuɗi kike nema nuna haka?
Uncle, ₦20 miliyan nake so.
Hantsi ya fara duban ludayi, yunwa nake ji don Allah.
Wai yau baban ma haka ya fita bai bar wa inna komai ba?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Wai ana kiran Abu Abu.
Wa ake sallama da ni din?
Wani ne, ban san shi ba.
A mota yake ko a kafa?
A ƙasa.
Ta.
Ba kuma rabuwar ƙarya suka yi ba, ta gaske ne. Ba kuma jita-jita aka kawo min ba. Da kaina na aika aka je aka bigi ruwan cikin abokinsa ya faɗan gaskiya.
Bayan nan kuma sai me?
Kai dan buhun ubanka, baka gani? Nan hanyar gidanku ne? Kai baka san hagu da dama ba? Baka san ka'idar tuƙi ba? Ko kawai kuna hawa mace ne da ka irin wannan ka? To kai ka zo ka taka ni. Nan layin gidanku ne nan gurin? Waye kai? Dan waye kai? Ka ci buhun ubanka, dan waye kai?
Na ji labarin ka saka gidajen manka a kasuwa, shine na zo zan siya guda ɗaya daga ciki.
Wanne daga ciki?
Na nan kan Zaria Road.
A Alhaji, shi wannan gidan man da muka yi magana shi nake so.
Za ka sai wannan gidan man ne saboda ka kuɓutar da baban yarinyar da za ka aura kenan.
Eh, haka ne.
Da Allah, ina so ka mun wani taimako guda ɗaya. Duk sanda za ka ƙara aure, ka zo in baka yata. Saboda ina da yaran nan da yawa.
Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna.